Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maraici, wanda ni Maman Al'amin nake gabatar muku da shi. A baya mun tsaya ne a inda miƙewa ta yi sannan ta fara knocking ɗakin don Shahida ta buɗe. A hankali ta miƙe daga kan kujera ta buɗe mata ɗakin. Tana shigowa ita ma ta zauna tare da sauke wata ajiyar zuciya, sannan ta kalli Shahida da murmushi kafin ta ce, "Bara na je na dawo, 'yar ƙanwata." Tashi ta tare da faɗin, "A'a wallah yaya, sai kin ci abin da na kawo miki. Maybe ma baki karya ba." Murmushi ta tare da faɗin, "You boss." Dukkaninsu suka yi dariya. Sai da ta ci biskit da juice ɗin har ta ƙoshi sannan ta ce, "Zan iya tafiya?" Ita ma miƙewa ta yi tare da faɗin, "Mu tafi tare, sai na taya ki aikin." Tare suka fito daga cikin ɗakin sannan suka nufi fat ɗin Abban, suna tafe suna hira har suka ƙarasa. Da sallama suka shiga cikin falon, ganin ba kowa ya sanya su shigewa. Zama Shahida ta yi kan kujera tana ƙarewa ɗakin kallo, ba laifi ɗakin ya yi kyau, ta faɗa a zuciyarta. Kicin ta nufa ta fara gyarawa sannan ta ɗora abinci. Suna hira da dariyarsu tana aikin, ita ma tana taya ta da wani abun har ta kammala komai. Tun da suka shigo cikin gidan Rahama bata fito ba, hakan ya ba Safna damar sakin jikinta ta yi aikinta a natse har ta gama. Sai da suna gab da gamawa sannan ta leƙo daga cikin ɗakin ta ce da Safna ta kawo mata abincin. Zubawa ta yi ta haɗa komai sannan ta ba wa Shahida ta kai mata. Amsa ta yi ta nufi ɗakin, da sallama ta shiga cikin ɗakin, tana zaune a gaban miro tana kwalliya. Ajiye mata abincin ta yi tare da nufar ƙofa za ta fita. Tun da ta shigo take kallon ta ta madubin. Yarinyar ta burge ta sosai duk da ba wata babba ba ce. Ke kuma daga ina haka za ki shigo wa mutane ɗaki babu sallama balle ki gaida mutum? Ya Safna ce ta aiko ni in kawo abinci kuma na kawo. Tana kaiwa nan ta fice daga cikin ɗakin. Cike da mamakin maganganun yarinyar ta juyo tana kallon ƙofar, tana tunanin duk inda yarinyar nan ta fito ƙanwar Safna ce. Dan suna kama, amma Safna ta ɗan fi ta kyau. Murmushi ta tare da juyawa ta ci gaba da abin da take tana faɗin, kaya sun ƙaru. Suna gama abin da ya kawo su bayan Safna ta zuba musu abincin sun ci sun ƙoshi sannan suka fito daga fat ɗin. Suna ƙoƙarin shiga fat ɗinsu suka ga Safiya ta ci uwar kwalliya za ta fita. Ko kallonta Shahida ba ta yi ba. Har sun kusa wucewa Safna ta ce, "Shahida, ba ki gaida ya Safiya ba. Don Allah ya ki taho mu tafi, ita ma ai ba ta mana magana ba." Ita kuwa Safiya tana jin su ta yi ficewarta. Shigewa gida ita ma ta yi, Safna ta bi ta a baya tana mamakin hali iri na Shahida. Tun tana ƙaramarta ga shegiyar zuciya. Cikin ɗaki ta same ta zaune, "Shahida, me yasa kika raina mutane ne? Ina ga tun da kika zo gidan nan ko Umma baki je kin gaida ba. Ni fa yaya, duk wanda baya son ki ni ma bana son shi, kuma duk 'yan gidan nan ba sa son ki. Wa ya gaya miki kowa yana so na? Kawai dai kina Wa ya gaya miki kowa baya so na? Kawai dai kina son a ce baki da kunya. Yanzun ki tashi mu je ki gaida Umma. Ni fa gaskiya ba na son ta kuma ba zan gaida ta ba." Ta ƙarashe maganar da kuka. Rungume ta tai tare da faɗin, "Ya isa haka please, amma ki daina rashin kunya kin ji?" Kai ta ɗaga mata tare da faɗin, "Ke ma yaya ki daina kula su kin ji?" To, ta faɗa. Yanzun mu yi sallah sai na raka ki ki gaida Anty Naja ko? Bayan sun idar da sallah ta gyara fuskarta suka fita ita da Safna, suna hira gwanin ban sha'awa, sai labarin makarantarsu take ba ma Safna. Tana dariya. Har suka ƙarasa gidan, da gudu Shahida ta shiga tare da rungume Najar tana murnar ganinta. Safna murmushi kawai take yi tana kallon yadda ƙanwarta take ma Anty Najar shagwaɓa, ita kuma tana biye mata. Zama ta yi kan kujera tare da faɗin, "Anty, ina yini?" "Lafiya ƙalau Safna, ya karatu da kuma 'yan gidan?" "Kowa lafiya anty." "To masha Allah. Anty, kin ce in na yi ƙoƙari za ki siya min waya ko?" "Eh, haka na ce 'yar kirki. To mun kusa fara jarabawa, zan yi ƙoƙari don a siya min waya." Safna da ke zaune ta ce, "Ke kuma me za ki yi da waya kai?" Ya Safna, ke fa zan ba wa, don ni ma a makaranta in ana ba ni labari in ce ni ma sista na tana da waya. Dariya suka yi dukkaninsu don ta ba su dariya. Bare ma yanayin yadda ta yi maganar. Lallai wata yarinya na son yayarta da waya, Anty Naja ta faɗa. Hira suka yi ta yi, wani lokacin Safna na sako baki, wani lokacin ko sai dai ta yi dariya.
Har kusan Magrib sannan aka aiko ana kiran Shahida, da yake in ta zo ɗan Asaben cewa yake ta tafi gidan Naja. Sai ya je can ya ɗauke ta. Nan ta miƙe ta fara saka takalminta, har waje Safna ta rako ta don za ta tafi gida. Har ta yi ma Naja sallama. Yana cikin mota a zaune, hannunta riƙe da na Shahida, ta ƙaraso wajen duk da ta san ba wani kula ta zai yi ba. Har kusa da side ɗinsa ta zo yayin da ta kama Shahida ta zagaya don shiga. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, ina yini?" Ko kallon inda take bai yi ba ya ja motar ya bar gurin. Tana kallon motar har ta bar layin, wata ƙwalla ce ta kuma ciko idonta. A hankali ta sanya hannunta ta goge tare da bin hanyar tafiya gida cikin nutsuwa. A hankali motarsa ta yi fakin a gabanta, fitowa ya yi sanye cikin blue black jeans da white shirt, sai baƙin specs a idonsa. Kyakkyawa ne dogo, amma ba za a kira shi da baƙi ba, irin chocolate colour ɗin nan ne. Ga shi ya haɗu da hutu, shi ya sa yanayin colour ɗinsa ya fito. Guy ɗin ya haɗu sosai. Cikin takunsa na ƙasaita ya ƙaraso har inda take ya tsaya. Ita ma tun da ya fito take bin shi da ido don ya burge ta. Cikin sanyin murya ya furta, "'Yan mata, sannu fa." Ba tare da ta kula shi ba ta fara neman hanyar wucewa. Gabanta ya shiga tare da zare glass ɗin idanunta. "Ya kuma za ki tafi baki ji me ke tafe da ni ba?" A hankali ta furta, "Ka yi haƙuri, ina sauri ne, magariba ta kusa kuma za a iya yi min faɗa a gida." "To shi kenan, na ji. Ki yi min kwatancen gidan naku." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, shi ma itan yake kallo. Gira ya ɗaga mata alamun i. Kanta ta sauke da sauri tare da faɗin, "Hakan ma ba zai yi ba, please ka bar ni na tafi, ina tsoron kar na yi dare." "Ok, na ji." Hannunsa ya sanya cikin aljihunsa tare da fito da wata 'yar madaidaiciyar waya ƙirar iPhone 5 ya miƙa mata tare da faɗin, "Ga shi nan, please in kin koma gidan ina son yin magana da ke." Kallonsa ta tsaya yi tare da faɗin, "Waya ce fa ka bani." "I fa na sani. Don Allah ki karɓa mana." Kanta ta shiga girgizawa tare da faɗin, "Gaskiya ka riƙe kayanka, ka yi haƙuri, na gode. Amma ba zan iya amsa ba." "Ni kuma sai kin amsa ko kuma duk inda kika yi sai na bi ki." "Don Allah ka rufa min asiri, wallahi in na amsa faɗa za a yi min a gida." "Babu wanda zai miki faɗa, amma in ba ki amsa ba ne za a miki faɗan." Jikinta na ɗar ɗar ta amsa tare da wucewa gaba. Murya ya ɗan ɗaga tare da faɗin, "Ba sallama?" Ita kuma ganin lokacin dawowar Abba ya kusa ya sanya take sauri. Ga shi yana neman ɓata mata lokaci, shi ya sa ta amshi wayar. Da sallama ta shiga cikin gidan. Ganin bai dawo ba ya sanya ta jin daɗi, alwala ta yi don gabatar da sallar Magrib. Bayan ta idar ne tana zaune tana addu'a ta ji ƙarar waya. Har ta ɗan tsorata, sai kuma ta tuna da wayar ɗazu. Miƙewa ta yi tare da ƙulle ɗakin don kar Safiya ta ganta tana waya. Ba ta sha wahala wajen gane yadda ake ɗaga kiran ba, don irin wayar Husna ce komai da komai, kuma tana ganin yadda ake amfani da ita. Da sallama ta kara a kunnenta, shi ma amsa mata sallamar ya yi. Sannan ya ce, "Da fatan ina waya da Safna?" I, ta amsa tare da faɗin, "Amma ya aka yi ka san sunana?" Murmushi ya ɗan yi kafin ya ce, "Ba ki ji Hausawa na faɗin mai son abinka ya fi ka dabara ba?" "Hmm," kawai ta iya cewa. "Wato Safna, a gaskiya na jima ina ƙaunar ki, amma Allah ya yi sai yau muka haɗu. Tun ranar da na fara ganin ki na rinƙa bibiyar ki har na gano ko ke wace ce. Ni dai sunana Kamal, kuma iyayena haifaffun 'yan garin nan ne, amma muna zaune a Kaduna. Yanzun haka ma na zo gidan kakannina ne." Shiru tai tana ta faman sauraron sa. "Ya na ji kin yi shiru ba ki ce komai ba?" Murmushi tai tare da faɗin, "To me kake so na ce? So nake ki bani amsar tambayata. In san a matsayin da nake ciki. Ka yi haƙuri gaskiya, ka ɗan bani kwana 2. Shi kenan insha Allah, na gode, I love you." Sannan ya kashe wayar. Tsayawa tai tana kallon wayar kamar kar ya daina magana. Murmushi ta kuma ta yi, tabbas babu macen da za ta ga Kamal ba ta ƙyasa ba. Amma ita ya za ta yi yanzu? Ita da ko sakewa ba ta yi a gida bare a ganta tana hira da wani. Zuciyarta ce ta ba ta shawarar kawai ta rabu da shi ta huta ma kanta. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya tare da zuwa ta ɓoye ta cikin kayanta. Shi kuwa Kamal yana gama waya da Safna ya nufi firij ɗin ɗakin. Tare da ɗauko ƙatuwar kwalbar giya ya buɗe ya kafa kai ya sha ya ƙoshi. Sannan ya gyatsa, sannan ya yi murmushi tare da faɗin, "Burina ya kusan cika." Da wata mahaukaciyar dariya ya kuma ƙyalƙyalawa, sannan ya miƙe tare da ɗaukar sauran kwalbar ya fita daga ɗakin. Yana sha yana maganganu shi kaɗai.
Ko da dare ya yi, gaba ɗaya ta kasa bacci, babu abin da take gani sai Kamal. Da zarar ta rufe idanunta. Haka ta ringa mutsu-mutsu don babu wani abu mai kama da bacci a cikin idanunta. A hankali ta miƙe ta nufi inda ta ajiye wayar. Ta ɗauko ta kunna don gani take kamar zai ƙara kiranta. Haka ta sa ma wayar ido tana ta kallonta. Tana nan zaune da wayar a hannunta bacci ya ɗauke ta. Kiran sallar da ake yi ne ya tashe ta daga baccin da take. A firgice ta miƙe ganin inda take kwancen, tana dubawa ƙasa ta ga wayar da take hannunta ce har ta faɗo ƙasa ba ta gani ba. Cikin wardrobe ɗinta ta maida ta ajiye, sannan ta yi alwala don gabatar da sallar asuba. Tana idarwa ta koma don baccin bai ishe ta ba. Lokacin da ta farka har rana ta fito don ƙarfe 8 ta yi, kicin ta nufa ta fara aikin da ya kamata ta yi. Ta yi girki sannan ta yi wanke-wanke da gyaran gidan. Kowa yana ɗaki yana bacci sai ita kaɗai kamar baiwa a tsakar gidan. Tana aikinta tana tuna Kamal, sai ta ji gaba ɗaya ranar tana cikin farin ciki. Bayan ta gama aikinta ta shigo ɗaki tana nishi ko kujera ta zauna. Kan kujera ta zauna don tana buƙatar hutawa. Miƙewa ta yi. Ta gyara ɗakin nasa sannan ta yi musu wankin banɗaki. Wankan da ta yi ta sanya kayanta ta yi kyau da ita. Ɗakin Umma ta nufa don tana jin yunwa sosai. Ta ɗauki plate da kayan karin ta kai mata. Tana zaune kan kujera a falo ta shiga da sallama sannan ta gaida ta. Bayan ta gaishe ta ta ajiye abincin ta ce, "Umma, ga kwanona, ina jin yunwa." Miƙewa zaune ta yi ba tare da ta tanka mata ba, ta buɗe flask ɗin ta ɗibi abinci ta zuba mata wanda ko ɗan yaro yayayye aka ba maybe ya yi masa kaɗan. Ɗaukar plate ɗin ta yi tana kallon abincin da mamaki duk da ta saba zuba mata kaɗan ɗin. "Mene ne kika tsaya kina kallo na? Ko abincin ya yi miki kaɗan? Jaka uwar ci." Girgiza kanta ta yi alamun a'a sannan ta fita daga ɗakin, kicin ta nufa ta zauna tare da yin bismillah. Sannan ta sanya abincin cikin baki. Cikin ikon Allah tana gamawa ta sha ruwa sai ta ji abincin ya ishe ta. Ta ƙoshi. Plate ɗin ta wanke sannan ta maida shi inda yake. Lokacin da za ta shiga ɗaki ne ta ci karo da Safiya tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin ita ma. Babu wanda ya yi ma wani magana. Tana fita ita kuma ta shige. Da sauri ta ƙarasa wajen da ta ajiye wayarta. Tana zuwa kuwa aka kira, da sauri ta ɗaga don murna. Sallama ta yi masa, shi ma cikin muryarsa mai sanyi ya amsa mata sallamar tata. Bayan sun gama gaisawa ne ya ce, "To Safna, da fatan zan sami kyakkyawan sakamako ko?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Insha Allah, kuma na amince ka zama abokin rayuwata." "To kin ga alhamdulillah, na gode sosai, Allah ya bar mu tare. Amma ya kike son mu yi kenan? Kin ce gidanku ba a barin ku ku tsaya da samari." "Haka ne, amma kar ka samu damuwa, in ka samu lokaci sai ka zo inda muka haɗu muna gaisawa." "Yawwa my one and only, na gode sosai, Allah kuma ya bani ke a matsayin uwar 'ya'yana." Wani sanyi ta ji cikin zuciyarta tare da faɗin amin. "Yanzun ina da wani ɗan abin da zan yi ne, amma ki bari anjima za mu yi waya." To ta ce da shi sannan suka yi sallama. Murmushi ta kuma yi tare da rungume wayar a ƙirjinta. Ta kuma rufe idonta. Gaskiya ta ji daɗi sosai da Allah ya ba ta mai son ta kamar Kamal. Ga shi lokaci ɗaya wani irin son shi ya shiga cikin zuciyarta. Shi kuwa suna gama wayar ya kalli abokinsa da ke zaune kusa da shi tare da tafawa. Bashir da suke kira Bash ya kuma kwashewa da dariya tare da faɗin, "Wallahi ta kamu." Murmushi Kamal ya yi tare da faɗin, "An gaya maka ni na wasa ne? Kaɗan ma ka gani." "Allah ko mutumina?" "Sosai ma kuwa. Kai ma in ban da abinka me zan yi da wannan kucakar yarinyar da kanta yake cikin duhu? Ai na fi son wayayyiya sai ta fi kawo light, amma wannan guy ina za ni da ita?" Dariya Bash ya kuma yi tare da faɗin, "Ba ka da wasa mutumin. Kai dai bari, ai so nake wannan karon na ba wa Lion mamaki. Wallahi wancan karon na ga sai wani ririta Jamil yake." Kamal yaro ne mai ji da kuɗi da ƙasaita ga kyau, in ka gan shi sai ka yi tsammanin ɗan gidan gwamna ne ko shugaban ƙasa. Asalinsa wani ɗan taxi ne ya tsince shi ya ringa ciyar da shi, ƙarshe sai gidan marayu ya kai shi. Haka ya taso cikin ‘yan uwansa, yaro ne mai ƙiriniya da rashin ji, ga shi tun yana ƙarami ya iya mugunta.
Kullum sai ya ji ma wani rauni cikin gidan nan. Har zuwa lokacin da ya girma, ya yi karatunsa na firamare har sakandare har zuwa jami'a saboda yaron yana da ƙoƙari. Lokacin da zai yi digiri ɗinsa na biyu, gwamnati ta zaɓi masu ƙoƙari a cikinsu har da shi. Suka samu scholarship zuwa China karatu. Bayan ya tafi China idon shi ya ƙara buɗewa. Shaye-shaye da neman mata. Bayan ya gama karatunsa na China, wani kamfani suka ɗauke shi aiki saboda ƙoƙarinsa. Bayan ya fara wannan aiki ya haɗu da wani aboki mai suna Jamil. Halinsu ya zo ɗaya da na Kamal, nan suka zama abokan juna komai tare. Ya zamana sun haɗa gida ɗaya ma. Bayan sun ɗan kwana biyu da haɗuwa shi ne Jamil ya nuna Kamal yana da wata sana'a wanda in mutum yana yin ta zai samu dukiya marar adadi kuma da ɗaukaka. Za ka ringa fita ƙasashen waje kana samun mata kala-kala. Kamal ya ce da shi amma ba ka da hankali. Me kuma za mu samu mata su yi mana? Za su ba ka dukiya, motoci, kuɗi, gida a duk ƙasar da kake so suna da ƙungiyoyi kala-kala. Su dai kawai mata za ka kai musu kuma matan suna son wanda shekarunsu bai kai 30 ba. Ka gan ni nan na fi 5 years ina wannan sana'a amma ban taɓa sanin abin da ake da matan ba. Wannan shi ne tsarin. In kana da sha'awar yi sai na kai ka. Shiru Kamal ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, ka bari zan yi tunani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.